والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan 4, shekara ta 1444 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 16 ga watan 11, shekara ta 2022 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan makaranta ta Zilalul Qur'an littahfizi wa dirasatil Islamiyya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Idan muka lura, satin da ya gabata mun fara fassarar wannan aya, da yake abubuwan da ta kumsa al'amura na masu yawa masu muhimmanci, to an fara fassara sai lokaci yayi halinai sai muka dakata. Insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai dai a gurguje cewa wannan aya, a Shehu Abdullahi ya faɗi cewa a ɗafita ga wani jawabi da ya gabata cikin ayar da ta gabata, cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamuna wattaba'u. Wato lokacin da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wani irin manzo mai girma wanda yake daga gun Allah ya zo masu Yahudawa, bayan kasancewa ta daga gun Allah kuma yana mai gaskantawa da abin da a tare da suna Attaura. To lokacin da ya zo musu suka tabbatar da daga Allah yake, mi daidai su yi su karɓi da awatai da ƙarfi da hannu biyu. Sai Allah ya ce na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim. Sai wani sashi daga cikin waɗannan da aka ba littafi sai suka ƙi yin aiki da littafin Allah. Mun fassara cewa littafin da ba su yi aiki da shi ba shine Attaura, saboda Attaura ta zo da bayani cikakke na Annabi alaihi salatu wassalam. To rashin ko imani da Annabi alaihi salatu wassalam, to yin jifa na da Attaurar da ake ga hannunsu. To lokacin da ba su yi aiki da Attaura ba kuma ba su yi aiki da Alƙur'ani ba, to dole na abin da za su bi kenan son ransu, saboda mutum ba shi iya zama sagaga. Dole na idan bai bi abin da aka saukar ba, to zai kirkiri wani abu ta jihar son rai ne, ko kuma wani abu da isko ana yi maras kyau ya bi shi. Wattaba'u, sai suka yi aiki da ma tatlu shayatin, abin da shedannu ke karanta shi gare su, wanda mun fassara al-ittiba'u nan ga lokacin da muka fassara na baza lam ya'malu bima fit tawrati, to wattaba'u amilu bima tatluhu shayatin. Mun yi bayani cikakke kai ne. To lokacin da suka bi abubuwan da shaidannu Ke karanta musu, ke tuttufawa da wasu dibilwoyi nasu daban-daban lokacin mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. To Allah madaukakin sarki ya ce Annabi Suleiman bai yi kafirci ba, ma'ana bai yi sihiri ba, saboda sihiri kafirci na. Wannan bayani nashi ya gabata. Sai dai shaidannu su ne suka yi sihiri, ma'ana su ne suka yi kafirci, walakin na shayatina kafaru. Bayan an ce shaidannun su ne suka yi kafirci, muka ce yu'allimuna nasa sihira, alhalinsu suna sanar da mutane, suna koyar da su sihiri, wato Yahudawa da wasunsu. Sai dai wannan yu'allimuna nasa sihira, kamar yadda aka fassara shi hali, yana iya zama labarin lakinna, walakinna shayatina kafaru, walakinna shayatina yu'allimuna nasa sihira, sai zan aka wadatu da kawo adif da sauran bayanan da malamai suka yi wannan wurin. Shedannu su ne suka yi kafirci, suna sanar da mutane wato sihiri, suna koyar da su shi. Sannan bayan wannan suna koyar da su wannan sihiri wanda yake mudawwan indahum. Sannan muka ce wa ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut yu'allimuna an-nasa ma unzila alal malakaini. Sannan kuma suka ci gaba da koyar da mutane wani nau'i na sihiri wanda yake ya kai gaya, ba wanda ke iya kaiwa ga wannan gwanewa sai fa ta hanyar koyo ne ga irin waɗannan mala'iku da Allah ya saukar. Don hakan ga don shi na muka ce an adafta wannan sihiri na biyu da wancan sihiri na farko saboda bambancin su. Wancan almudawwan na, wannan almunazzal na. Sai dai almunazzal imtihanan, muka ce jarabawa ta daga Allah. Idan Allah ya aiko ka da duk abin da ya aiko ka, ko da gun ku bai dibuwa, to abin da za a lura da cewa Allah maɗaukin sarki ya aiko, ko da abin nan ko asuli ne maras kyau na, to akwai hikima da tassa Allah ya aiko mutum da wannan abin. Idan muka diba Isa alaihi salam yana tayar da har matacci. To don hakan ga wannan sihiri Allah ya aiko waɗannan mala'ikun guda biyu, Harut da Marut, da shi domin a taimaka musu su tsira su al'umma daga bin sihiri, saboda sihiri ba gaskiya ba ce. To muka ce shi yasa aka yi adafi wa ma unzila alal malakaini bi Babil Haruta wa Marut. Sai dai lokacin da Allah ya saukar da waɗannan mala'ikun guda biyu, wa ma yu'allimani min ahadin, to mun kai wannan gaba sai lokaci yayi halinai. Su Harut da Marut, wa ma yu'allimani, ba za su koyar da min ahadin, wani mutum guda ba. An shahi maf'uli na biyu. Khalaqal insana allamahu albayan, allamana ta adiya zuwa ga maf'uli biyu, kamar yadda alima shi ma yake yi idza dalla ala fi'il alqalb, in yana gwadin fi'ili na zuciya, ma'ana al-yaqin, kamar yadda aka sani gidan arbiya. To wa ma yu'allimani min ahadin as-sihra, ba za su sanar da kowane mutum guda ba, min za'idata litta'kid, wato ba za su sanar da kowa ba sihirin nan, hatta ya kula, sai sun ce lahu gare shi, nushan, dun yin nasiha gare. Sai su ce mai inna ma nahnu fitnatun, sani kawai mufa wata jarrabawa ta daga Allah, baliyatun min Allahi linnasi, wata jarabawa ta daga Allah da yi zuwa ga mutane, linamtahinahum bi ta'limihi, domin mu jarrabe su ta hanyar sanar da su shi wannan sihirin. At-ta'lim masdari na allama, don haka zai koma makoyarwar. Faman ta'allamahu, duk wanda yake ya koye shi, kafara, to ya kafirta. Kaga kenan koyun na shiga wannan kauli da Sheikh Abdullahi ya kawo na farko, don zai yi tafsili ne, koyun kawai kafirci na. Wa man tarakahu, amma duk wanda ya ƙi koyo nai, to fa huwa mu'min, shi mu'minina. Don hakan ga kaga wata jarabawa ta mai zaman kanta. Fala takfur, sai su ce ga wanda ya zo inda suke za su yi mai nasiha, su ce jarabawa muke daga Allah, saboda haka fala takfur, kada ka kafirta, bi ta'allumihi, ta hanyar koyon sihirin. Kaga wannan zai tafsili kenan. Kada ka kafirta ta hanyar koyo ne, tun farko koyon nashi kafirci na. Au ko kuma fala takfuru bi i'tiqadi jawazihi wal amali bihi, shine zance na biyu kuma alaihi amalu. Kada ka kafirta ta hanyar ƙudurta halalcin sihiri sannan da yin aiki da shi. Idan ka koye shi kenan ta hanyar zaka koye shi na Don kila ka magance kanka, ka ba kanka kariya daga a cutar ka da shi, a cutar sheka da shi, kaga daban. Amma idan ka koye shi don kana ganin halal na, kuma zaka je ka wa al'umma dubaru da shi, ka yaudare su ko kuma ka cutar da su, to shikenan ka kafirta. Allah ka tsare mu. Fa in aba, idan ya ƙi illa ta'alima, sai koyon, lallai sai ya nemi sani, ba makawa a koyar da shi. To allamahu, sai su sanar da shi. Qala al-Kawashi fi mulakhasihi, al-Kawashi ya ambata cikin mulakhas nashi, yana da tafsiri guda biyu. Ahmad ibn Yusuf shine Abul Abbas al-Kawashi, nisbatun na ila Kawashata min qaryatil Mawsil, yanzu suna cikin Iraq. To babban malami na, yana da littafai na tafsiri guda biyu, yana da al-mutawwal, yana da al-mulakhas. Al-mutawwal nashi shine Tabsiratul Mutadhakkir wa Tadhkiratul Mutabassir. To yana da amfani littafin nashi kuma ƙwarai. Har al-Imam Sayyidi na cewa al-Muhalli, Jalaluddin al-Muhalli, ya dogara na wajen tafsiri nai akan Tabsiratul Mutadhakkir wa Tadhkiratul Mutabassir na Alkawashi. Sannan wa ana aidan a'tamidu alaihi fi takmilatihi, ni kaina da shi ni dogara wajen takmila, saboda wancan yayi rabi, shi al-Imam Sayyidi yayi rabi. To malamai sun yabe shi zai yawa, su Azzarkashi da sauran malamai. Idan ka diba Al-Burhan na Azzarkashi za ka ga ya maganganu nashi. To wannan tafsirin nashi yana da fa'idodi ƙwarai. To daga baya sai ya talhisi ne, wanda yake at-talkhisu fi tafsiril kitab aziz, shine mulakhas na Alkawashi. Wancan mutawwal shine Tabsiratul Mutadhakkir wa Tadhkiratul Mutabassir. Abin da ya ambata ciki ya ce as-sihru lahu wujudun haqiqatan inda ahli sunna. Lalle sihiri yana da wujud, samuwa ta tabbata lahu gare shi haqiqatan. Idan aka yi sihiri, to abin nan zai yi tagayyuri bisa ga muradin da mai sihiri ya murada, kuma bisa ga haƙiƙa ne inda ahli sunna, gun malaman sunna. Sai dai as-sihru sihiran, sihiri lalle kashi biyu na. Akwai wanda yake at-takhayyul na faqat, akwai wanda yake kuma lahu haqiqatun, kamar yadda ya ambata inda ahli sunna. Wal amalu bihi kufrun, kuma aiki da sihiri kafirci na. Wannan shine zancen Alkawashi. To wannan zancen nashi sun kafa dalili da cewa tafsiri yana da haƙiƙa, saboda zancen Allah maɗaukin sarki: "Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaqa, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, wa min sharri naffasati fil uqad." Neman tsari da Allah ya ce ayi daga mata masu sihiri waɗanda ke tofi-tofi cikin ƙulle-ƙulle, to ya nuna lalle ana yin sihiri, kuma zai tabbata ya samar da abin da aka muradi ya tabbata ɗin ma na amfani ko na cuta. Da kuma sihirin da aka yi ga Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma zancen Aishatu radiyallahu anha da ta yi umarni a kashe wata makwabciyarta da ta yi mata sihiri. To sihiri dai ala ayi halin ana yi na ya cutar, kuma yana da haƙiƙa. Abin da yasa aka ce yana da haƙiƙa, da abin yau a yi sihiri na tsakanin mata da miji, to wannan abin zai iya sanya ƙiyayya tsakanin su, kuma kaga sun rabu. To wannan rabuwar da suka yi abu na wanda an gane shi haƙiƙatan. Da kuma at-takhayyul na, sai dai a kama suranta mutane wannan da wance da wane sun rabu, amma suna nan tare. Sabanin waɗancan sanduna da wato waɗancan yaggwai da saharatu Musa, Fir'aun suka jefa, kaga wannan yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Sannan duk da Musa alaihi salam ya ga abin, don shi aka ce fa aujasa fi nafsi khifatan Musa, qulna la takhaf innaka antal a'la. To amma idan ka diba tare da haka, su waɗannan da ke sihirin su sun tabbatar da yaggon nan ba su canza daga yaggwai ba. Don shi na lokacin da suka ga mu'jizar Musa alaihi salam, nan take fa ulqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Don haka sihiri yana tasiri wani lokaci ta hanyar tabbatu abin da aka murada, wato sai abin ya tabbatu na cutarwa, kuma cutar bisa ga hakika ne cutar ta. Akwai lokacin da yake takhayyul na kawai za a sami irin wannan, kamar irin waɗanda in dabo sai haga sun shafa albanj ga hannunsu, sai su riƙa kurciya. Idan suka riƙa ta, da ta shaƙi wannan abin somewa za ta yi, amma saboda yana da khiffatul yadi, saurin nan take ya motsi da hannaye nai yawa mutum dibilwa, sai ya yi kamar ya mirgiɗe wuyanta. To lokacin da ya ta mirgiɗe wuyan nan nata, bai mirgiɗe ba, hannun na shuɗewa na kawai yayi.
Amma ya shaƙa mata wannan abin sai ta suma. To da ya koma bugunta kuma sai ta koma tashi, sai ka ce ya kashe ta, ya tayar da ita. Wannan at-takhayyul ɗaya na faqat. Da akwai mai danko ɗin nan da ya zama bakin kusan ƙohar doya, ba abin ga ba gaskiya ta ba. Kai dai kaga inda ka jefa kamar tsakiya na, amma ba tsakiyar dankon na ba. Kai ya kwarce ma idanu saboda yana da khiffatul yada, khiffatul yad, amma ba gaskiya bace. To amma kuma akwai nau'ukan sihiruka waɗanda ake yi a haukata mutum, a raba mata da miji. Don haka idan muka diba da yanqasimu sihiru ila qismaini, takhayyul wa haqiqa. To shi na ya ce as-sihru lahu wujudun haqiqatan inda ahli sunna, wal amalu bihi kufrun, kuma aiki da wannan sihirin kafirci na. Qalu, suka ce, wa kaza ta'allumuhu lil amali bihi, lallai neman ilimin sihiri don kai aiki da shi, shi ma kafirci na. Ashe idan ka nemi ilimi ne ba don kai aiki ba fa, to ɗayan biyu, in ma ya zamanto ya halalta gare ka, ja'iz kenan. Kila ka nemi ilimi ne na domin ka ba kanka kariya daga wannan, wato ka koyi wannan sihirin domin ka tsira daga cutarwa tai kuma ka car da wasu, to wannan ya halalta, babu komi. Idan kuma ka nemi ilimi ne kawai ka ce ba don aiki ba, kuma ba don ka tsira daga sharrin sihirin ba, saboda ka san ƙaryata tun farko, to wannan makruhi na, an ƙi haka. Saboda lokacin da za ka koye shi kana cikin ka mallaki zuciyarka. To lokacin da ka mallaki zuciyarka, kana iya ganin cewa ko da an husata ka ba za ka iya cutar da kowa da shi ba. To amma daga baya ana iya husatar da kai, sai ka yi amfani da wannan ilimin wajen cutar da wani. To don shi na dai malamai suka ce duk da koyo ne ɗin, to rashin koyon nashi ya fi. Saboda wani lokaci rayuwar tana iya motsawa, ko wani ya husatar da kai ko ya cutar da kai, sai ka ga baka da wata hanya ta ramawa in ba wannan ba, sai ka yi amfani da shi. To saboda wannan suka ce dai bari ya fi. To amma idan dai kana ganin cewa za ka nemi ilimi ne domin ka car da kanka kuma haka car da wasu, kuma kana ganin kana iya mallakar rayuwarka, to shi kenan, al'insanu faqihu nafsihi, amma dai ka bari zai yi ma. To shi na ya ce wa kaza ta'allumuhu lil amali bihi, wa ta'allumuhu, amma neman ilimin sihiri, lijtinabihi, domin ka nisance shi kuma kada a cutar da kai da shi, laisa bi kufrin, nan kan ba kafirci na ba. To Alkawashi shi ne zancen gana shi ai ba Shafi'i na. To wa anil Shafi'i, an karɓo kuma daga al-Imamu Shafi'i, annahu ya ce haƙiƙa sihiri yukhabbil, yana ɓata hankali, kuma ana cewa yukhbil, suna yana da khabbala, yana da akhbala, yana ɓata hankali shi sihiri. Ana amfani da shi kaga an haukatar da mutum. Sannan wa yumrid, ana amfani da shi hanyar wannan sihirin sai ya sanya rashin lafiya ga wanda aka washi. Wa yaqtulu, kuma sihirin yana kashewa, ana amfani da sihirin kuma a kashe. Kaga ashe lahu haqiqatun, tunda baka mutuwa kuma a ce ba mutuwar ta ba, a ce suran ta ma mutane aka yi ka mutun amma ba matacce kake ba. Kuma an yi mushahadar irin waɗannan abubuwa. Wa yajibul qisasu bihi ala man qatala bihi, kuma lalle sakayya yana wajaba ga sihirin idan mutum ya aikata shi, to za a yi mai kisasi, ramuwa, za a saka ma wanda ya kashe bihi da sihirin nan. Idan kenan wani sihiri ya kashe wani, to kenan shari'a za ta kashe shi, shi mai sihirin. Intaha, nan magana te tattuƙe. Saboda al'imamu Shafi'i ya tafi bisa ga cewa lalle sihiri yana da nau'uka biyu. Bancin kasancewa ta yana da takhayyul, yana da haƙiƙa. To cikin haƙiƙa kai ne akwai wanda yake yana cutarwa ta hanyar taɓa lafiya da kuma kashewa ɗin da kuma rabewa tsakanin irin mata da miji. Sai dai abinda za a yi amfani da shi wajen rabawar ko wajen kashewar, lokacin da za a raba ko a kashe, to akwai wanda zai yi amfani ya tawassuli da ashayatin. To wanda ya yi amfani da wannan, To za a kashe shi, kuma idan an kashe shi lalle kafiri na. Wanda shi ko yayi amfani da wasu abubuwa waɗanda yake su kuma ba na kafirci na ba, waɗanda yake kuma ana sihiri da su, kamar akwai at-takhayyul ɗin da ake yi amma sai a kama razana ka, ba shaidan nuna ya samu ba, ya yi amfani da wannan abin da yake da shi na nau'in wasu itace ko wasu yaggwai da muka ce ana sa ma irin yaggwai a sa musu irin zaiba haka, sai ya kama takhayyuli, kana ganin ga maciji na ya cikin ka amma ba maciji na ba. To in ya zan sanadiyar mutuwarka, to za a kashe shi, amma kuma haddan ba kufran na ba, saboda abin da ya ba tawassuli da shayatin ba. Abubuwan za su koma ga abin da ya yi amfani da shi wajen sihirin har ya kashe ko kuma har ya cutar. Wa qala Abdul Baqi sharihul Mukhtasari, ya ce yakfurul muslimu bi mubasharati sihirin mufarriqin baina zawjaini. Lalle musulmi na iya zama kafiri lokacin da ya yi amfani da sihiri wanda ke rabewa tsakanin mata da miji. Yana rufin gunzancin Khalil inda ya ce ka ilqa'in mushafin bi qazirin. Lokacin da ya kawo abubuwan da musulmi zai iya ridda da su, sai shi Khalil ya ce ka ilqa'in mushafin, kamar dai mutum ya yi jifa da Alƙur'ani ko wasu ayoyi na Alƙur'ani ko irin hadisi kudusi ko irin hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam, ya jefa shi bi qazirin, ai bi shay'in qazirin, cikin abu mai ƙazanta, to kafirci na, riddata, don haka za a kashe shi. Sannan ya ce wa shaddi zunnarin, hakan nan idan ya ɗaura wato wannan belt ko kuma duk wata sutura wadda ta keɓanci su kafirai, sun keɓance ta farƙan bainal muslimi wal kafiri, tsakanin musulmi da kafiri, da an gama wannan suturar kafiri na, haka wannan sutura ke dilala, kai musulmi ka ɗauke ta kassa, to kai ma kayi ridda. Shi ne cewa shaddi zunnarin. To can wurin nan sai ya ce wa sihirin, shi mai Muktasar ya ce hakan ga in musulmi ya aikatar da sihiri ya yi ridda, ya bar musulunci. Hakan nan lokacin da musulmi ya yi zance wa ƙaulin bi baƙa'il alami, wato bi ƙidamil alam, ya yi zance ya ce lalle talikai wanda ba Allah ba, ya ce shi ma ƙadimi na, ko baƙa'ihi wa shakkin fi zalika, waɗanga guda wajen biyar zuwa shidda. Ya ce idan mutum na ganin talikai su ma ƙadimai na kamar yadda Allah yake ƙadimi, ko kuma aka samu mutum ya ce lalle talikai su ma albaƙiya na, ba za su ƙare ba kamar yadda Allah yake albaƙi, ko wa shakkin fi zalika, ko kama ko kwanto akan baqa'ul alam au kuma qidamul alam, to shi kai ne riddata. To wannan wurin sai Abdul Baqi ya ce to yakfurul muslimu bi mubasharati sihirin, tunda mai Muktasar ya ce wa sihirin, lalle idan musulmi ya yi sihiri to ya yi ridda. Sai dai sihirin nan ya ce mufarriqin baina zawjaini, wanda ke rabewa tsakanin mata da miji, aw mustamilin ala kufrin, ko sihirin da yake akwai alfaz waɗanda aka yi amfani da su wajen tawassuli da ashayatin, aka raba aure ko kuma ba raba auren ba ma, ka yi amfani ta kowace hanya amma ka kirayi sunayen shayaɗin, ya ce wannan riddata. To idan mutum ya yi amfani da irin waɗannan abubuwa to ya yi ridda. Kuma wasa bata alaihi zalika bi bayyinatin, wanga abin da ya bayyana ya tabbata a kai ne kuma da hujja, ya zan ƙararra ga dalili akan lallai wani ya yi kaza da kaza ta hanyar sihiri ya raba wance da wani, ko kuma ya yi nau'in sihiri amma cikin sihirin nan an ji alfaz na sunayen wasu shaidannu ko yabonsu ko girmama su, ko kuma nisantar wasu ibadodi da Allah ya wajabta mai, kamar waɗanda za su yi wani nau'i na sihiri amma sai sun nisanci wata sallah daga cikin salloli. To kaga mustamilin na ala kufrin wa sabata alaihi dhalika bi bayyinatin. To wa idha hukima bi kufrihi, idan aka yi hukunci akan kafirci ne, aw wa idha hakama alqadi bi kufrihi, idan aka kai mu alƙali shi kuma ya bincike hujjoji ya tabbatar da cewa lallai wani ya kafirta kuma lallai akwai hujjoji tabbatacci, to wannan shikenan. Fa in kana mutajahiran, idan ya zamanto ko dore wannan sihirin nashi bayyane yake yi nai bihi, yana bayyanar da sihirin nashi, to qutila, kashe shi za a yi, bayyana sihirin ya kai. Wa maluhu, dukiya ta fai'un, ta zama ƙaunar ganima, ma wujida, abin da aka samu biduni qitalin, za a ɗauki wannan dukiyar a kai baitul mal. Sai dai daga cikin shurrahu na Muktasar sun ce a'a, Maluhu liwarasatihi almuslimin, dukiya ta za a ba magada ne musulmi, a kashe shi, amma dukiya ta sai a ba musulmi, ka a kai ta baitul mali. Illa an ya tuba, sai dai fa in ya tuba. Ashe as-sahirul mutajahiru bi sihrihi yustatabu. Mai sihirin da yake ga hili yake yi ne, ba ɓoyewa yake ba, to in an ka kama shi a nemi ya tuba. Idan ya tuba, walillahi alhamdu, haka ake buƙata. Idan bai tuba ba, to sai a kashe shi, kuma shikenan kafiri na. Kuma dukiya tai kaga ba ta magada ne ta ba ai, saboda la yarisul muslimul kafira wala kafirul muslim. Sai a kai ta can baitul mali, wa sha'anu hali waliyil amri, sai a miƙa ma shugaban al'umma, sai ya san yadda zai yi da ita. Illa an ya tuba. Wa in kana yukhfihi, to in ya kasance yana sihirin kuma ɓoye ka abinai, dubu ne ta cika, to nan kan fa hukmuhu hukmu zindiq, hukuncin zindiki garai. Ko da zindiki ai yana bayyanar da musulunci ya ɓoye kafirci. To ya za a yi a gane tuban zindiki? Kullun ai musulunci ne ake son ya bayyana, kuma ya bayyana shi. Kahirci ɓoye yake, ba za mu iya gano shi ba. Ya yi kama da kahiran shi'a ko? Tunda kullum ba ka ganewa, in ka ce musu bacin Abubakar ko Umar ko Usmanu abu na maras kyau, tahowa za su yi hannan mimbari sun hau sun kama rance-rance ai ko ba su yi. Amma komawa suka yi ai sai su ci gaba da abin gansu, tunda an gina su akan taƙiyya. To kaga zindiki ba a karɓar tubanai, saboda ba a gane tubanai. In ka tuba, aikin musulunci na za ka yi, to kuma aikin musuluncin shi kai, to ya za a gano kahiri na hakikatan? Allah na tona mai asiri aka gano shi. To don hakan ga mai sihiri ɓoye ba a karɓar tuba nai, saboda ko ya ce ya tuba, ba a iya gane radda zai na yi shi. Amma wanda ka bayyana wa in ya tuba za a gane. To tunda ana ganewa lallai zai bari ne inda ya kai ne ga hili, to shikenan tuba ne yayi kyawu. To shine bambancin su. Yuqtalu wala tuqbalu tawbatuhu, za a kashe shi, ba za a karɓi tuba ne ba. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Idan suka ce lallai ba za su gamsu da nasihan mala'ikun can guda biyu ba, suka ce sai an koya musu, to shikenan su ko kodore an saukar da su imtihanan don jarrabawa. Fayata'allamuna, sai kaga mutanen da ke koyon sihirin suna koyon ma yufarriquna, abin da za su rarrabe, bihi da shi abin, bainal mar'i tsakanin miji, wa zaujihi da matatai, minhuma daga mala'ikun can. Kadiba har yanzu ka san babu kasuwar da ka ci ta bokaye irin ta mata da miji. In dai ka san yadda haka kulla soyayya, to in Allah so kana ciniki. Sannan in ka san yadda kake rabawa haka, to kadiba abin ga tun dore haka yake. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Da addu'o'i sun haka mai suna kwalliya mai kyau, ba irin kwalliyar da suke yi ba in za su fita. In mijinta ya gane ta ga hanya, sai ya kama binta da kallo, in ya gano ita ta sai ya bari, don ba ta yi mai irin wanga diresin gida. To wannan shi asihiri wanda a halal. Idan mace ta kama yi nai, sai ta yi wanka irin wanda za ta fita, sai ya ce to bismillah mutum ya rage miki hanya, ta ce a don kaɗai ni, sai ta yi zaman ta gida. To in Allah so yau da gobe za ta ga ya shiga ranta, ya kama ta kama zuciya ta, kuma ba ni da kamawa ba. Don haka ya yi zuwa wajen abin ga ke koma kina yawo zama cikin gida da zane ga gaba. Amma in za ke ta wajen buki, in ki ɗauki kawa kamar ba ke ta ba. To wannan sai su koyi abin da za su rabe tsakanin miji da mata da shi. Bi an yubaghada kullun ila al-akhar, abin da za a jingina a sanya kiyayya tsakanin kowanensu. Ya yi tanwini saboda ya shahi mudaf fun ilaihi, kuma wannan abin da aka shafe yana koma ma miji, yana koma mata, don a sanya ƙiyayya ta miji ilal akhar zuwa ga matatai, ko a sanya ƙiyayyan mata ilal akhar zuwa ga mijinta. To ana tashdidin bagada bi ma'ana karraha, kuma an gina shi lil fa'ili bi an yubghida kullun, cewa kowane ɗaya daga cikin mata da miji ya yi ƙiyayya ilal akhar zuwa ga ɗan uwanai. Wa ma hum, sai dai su masu sihirin nan, ai saharatu, masu sihirin nan ba su zamo bidarrina Masu cutar da min ahadin wani mutum guda bihi ai bi sihiri da sihirin nan ba, min za'idatun illa bi iznillahi, sai da yarda Allah da nuhin Allah, ai bi iradatihi wa fihi. To cewa wa ma hum bi darrina bihi min ahadin, ashe as-sihru lahu haqiqatu, yana da haƙiƙa dun yana cutarwa, amma cutarwa ba zai yi ta ba sai da mi? Illa bi iradatillahi. Wa fihi anna kulla shay'in, sannan bancin sihiri ba shi kadai ba, duk abin da ka gana iya jawo amfani ko ya jawo cuta, ko ya tunkuɗi cuta, ko ya tunkuɗi amfani, ala ayyi halin la yu'athiru fi ghairihi, ba zai yi tasiri ga wani ne ba fi bi ɗab'in da ɗabi'ata. Yuƙa kaifinta shine ɗabi'arta, to ba za ta iya yankewa ba da wannan kaifin nata illa bi iznillahi. Wannan kaifin sababi na na kacewa. To idan aka yi daidai Allah ya muradi yankewar, sai haka ana aza yukar sai a yi yanku, amma ƙashin kanta ba za ta iya yankewa ba. Au quwwatin, ko ya zan zai iya tasiri da ƙarfin da Allah ya talitta ciki nai. Idan aka saku duci akan abu zai iya niƙe shi, to wannan ƙarfin nashi ba shi amfana mai komi in ba an yi daidai da muradin Allah ba. Don haka za su yi haɗe-haɗensu, to wannan haɗe-haɗen sababi na, to amma la yu'assiru, ba zai yi tasiri ba bi nafsihi, ƙashin kai ne, illa bi iradatillahi, sai da nufin Allah. Shi na ya ce wa fihi anna kulla shay'in la yu'athiru fi ghairihi bi dab'in aw quwwatin ja'alaha Allahu fiha, bal al mu'athiru al haqiqi huwa Allah. Lalle haƙiƙanin mai zartas wannan shine Allah madaukakin sarki, wahdahu, shi kadai. Indal asbabi, lokacin da aka yi zozayya da sabubba, kana azawa sai haka kai ƙasa, kana halba bindiga harsashi na hita, sai haka mutum ya faɗi. Wa haka za da abin da yake sihiri da abin da ba sihiri ba, duka ba shi tasiri ƙashin kai ne sai da taimakon Allah. Wa ya ta'allamuna, kuma suna faɗi tashi wajen neman ilimin ma ya duruhum, abin da zai cutar da su fil akhirati lahira, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba. Wa huwa sihiru, shine sihiri. Walaqad, wallahi haƙiƙa, lamu qasamin, lamun rantsuwata, wallahi haƙiƙa alimu ayil yahudu, su Yahudawa sun san laman ishtarahu, duk wanda yake ya zaɓi sihiri, to malahu fil akhirati min khalaqin, min khalaqin ai rabu duk yadda yake komi karamci ne, don shi aka sa min ma bai zamo ba lahu gare shi. Duk wanda yake ya zaɓi sihiri, ya mai sai hanya ta yi, ya hurhura, ya miƙa littafin Allah ya karɓi sihiri, to ka san da sani ba shi da rabo lahira. To shi na Shehu Abdullahi ya ce la muqassamin alimu, wawu ɗin nan ta yake fassara, ya ce al-yahud shine, don alwawu shine fa'ilin. Laman ishtarahu la mubtida'in mu'alliqatun lima qablaha, ana ibtida'i da lamun, kace la zaidun qa'im, lamul ibtida'i ta ana fara magana da ita. Sannan mu'alliqatun wadda ta rataye ta lima qablaha ga abin da aka gabaninta. Mi aka gabaninta shine alima. Alima ya ta'adda ila maf'ulaini, don hakan ga allaqatu ta rataye shi, ta hana mai aiki lafzan, amma zai aiki mahallan. Idan aka ce maka ina maf'ulai biyu suke na alima, sai ka ce shine lamanishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wannan jumla sadda maf'ulai alima, ta damce madamtsan maf'uli biyu na alima, don haka ba za a gane su ba ga hili. To shi na ya ce la mubtida'in mu'alliqatun lima qablaha wa man mawsulatun, ay lallazi ishtarahu ikhtarahu, ya zaɓe shi, wastabdalahu, ya hurhuro shi, bi kitabillahi, da littafin Allah, ma lahu fil akhirati min khalaqin. Ku ɗauki ga su Yasin nan, ga su Suratul Mulk nan, ga Suratul Baqara nan, ga Qur'ani nan, kai khudh min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta. Littafin Allah ya ishe ku, ku yi ta amfani da shi wajen nemo amfani na daga Allah ko wajen tunkuɗi cuta, ya ishe ku. Man lam yakfihi alqur'anu fala kafahu Allah, wa man lam yashfihi alqur'anu fala shafahu Allah. Ai Qur'ani ya ishe ku. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika larahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun.
Don haka duk abin da kuke nema ba sai kun yi sihiri ba. Ku samu Qur'ani ku yi ta karatu dare da rana. In dukiya ta kake nema sai ta yi ta sauka. In wata cuta ta ta sha makai sai ta yi ta karantawa kana tawadawa. In kuma allo na ga yanan ga taddawa nan sai ka rubuta ka sha. Shikenan ya ishe ka. Huwa shifa'u zahiran wa batinan likulli mubtalan atahu muqina kitabatan wa birruqa wa shurbihi ta'lilu mani'ihi fihi ma bihi. Haka Sheikh Abdullahi ya ce Qur'ani waraka na zahiran wa batinan likulli mubtalan, ga duk wanda an ka jarraba, atahu ya zai kim Qur'ani muqinan yana mai sakakan cewa duk wanda ya tahimma littafin Allah ya yanki cewa lalle Qur'ani zai zama waraka gare shi, to lalle zai ishe shi. Yace kitabatan, ka rubuta babu komi ga allo, tawassuli na kai da ayoyin Allah ba shirka ta ba ko kaɗan. Wa kan roƙa tsari da mi kuma na Qur'ani? Qur'ani nawa na? Ba wasu alfaz na wasu shedannu ba, littafin Allah na ya ishe ka. Ijtihadiyun na wasu sun yi tawada da Fatiha har Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa ma yudrikum annaha ruqya, ya an kai kun ha gano cewa tana waraka ana tawada da ita. Don haka babu komi, littafin Allah waraka na. Sai dai ba babin zaka jingina wannan rubutu ka ce sunna ta ba. A abin da ya shahi ɗibbi da sauransu amrun na ijtihadiyun tajarrub a gwada na. Wani ya kama rubuta Yasin ga marashi lafiya ta iska, sai aka kama ta rubuta yana sha, sai Allah ya bashi lafiya. Sai ka zo inda yake sai ya ce ma to ka rubuta Yasin, jarraba na ya bai ce ma Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi ba, ya dai ɗauki littafin Allah ya tawassuli da shi ga wannan abin. Don haka abin bai kai ana tadda jijiyar wuya ba. Idan ba ku bari sun kai rubutu ba ko sun kai tawa da lalle za su zo inda bokaye. Na ku bar su su yi abin su, su sha ayar Allah babu komi. Ya fi a bar su ya yi. Allah ka tsare mu da shirka. Don hakan ga sun san duk wanda ya hurhura ya ɗauki sihiri maimakon littafin Allah, kuma magabata da sauransu duka akan haka suke, zai yawa abin bai kai a tadda jijiyar wuya ba. Amma idan ka ce sunna ta ko wani abu, to babu wani mallami guda mai ƙyale ka, ko mai rubutun aji allo ɗaya zai yi sai ya jayayya da kai, saboda ya san ba haka abin yake ba. To amma magabata duka ba su jayayya akan wannan cewa yana tasiri. Sannan suna da ruqyat nasu waɗanda suke ta yi da sauran alfaz na sun kai. Don shi Sheikh Abdullahi ce ta'lilu mani'ihi fihi ma bihi, wanda sun ka ce ai da kan wanke taddawa ɗaya ta, sai an ka ce to ai ko can tawada miyau ɗaya na, ai albarka ɗaya ta aka biɗa, kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Idan ka wanke ka ya kai ciki ya game da kayan ciki da ƙazanta da mi ko tawada kuma haka nan, kuma ga tawada ta tabbata. Don haka ta'lilu mani'ihi fihi ma bihi, ai raddin da suka yi sun ka ce ga dalilin su, shi ma a hujja cewa rubutu gaskiya na ana iya yi, in ji Shehu Abdullahi. Ya ce don ya daidai da duk abubuwan da aka yi nasu tawada cikin ciki za a sawa, tawassuli na kawai karantawa na kai don biɗa albarka waɗannan ayoyin, nan ma rubuta na kai don biɗa albarka waɗannan ayoyin, ba wani abu na ba, haruffa na masu albarka. Don haka duk wanda yake ya zaɓi sihiri, ya miƙa littafin Allah ya karɓi sihiri, ya zan iwad daga wancan, ma lahu fil akhirati min khalaq, min khalaqin nasibin, dan rabo duk yadda yake fil jannati babu wuri lahu gare shi fil akhirati lahira, babu wuri, gida ne wasu sun gade, ba shi da rabo cikin aljanna. Wala bi'sa ma wala bi'sa shay'u shay'an sharau bihi anfusahum, abin da yake suka sayar da rayukansu bihi da shi, to wala bi'sa Allah waddare ne wallahi ya munana. Kun miƙa littafin Allah ya zaɓi ɗalasim ɗin ga da abubuwan da ko ma'ana ba su da, ga Ayatul Kursi, ga Qul huwallahu ahad, ga sauran abubuwa, sannan ka miƙa ka ɗauki alfazu ɗin da in ana kashe ka baka san abin da suke nufi ba. Wagile ina kake? Yayi saunancin yayi yawa ƙwarai, bai dace ba ga hankali. Ga abin da adda ma'ana yana karantuwa, yana fassaruwa, yana rubutuwa, kuma yana shawuwa, kuma baka jin ƙaiƙai cikin rayuwarka. To ya zaka bar shi ka ɗauki abin da ka yi maka kokonto cikin ranka? Ko da an rubuta su da Larabci, don da Larabci aka rubuta su fa, kada ku ruɗu da wannan, ba gaskiya ba ce. To shi na ya ce ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma shay'an. Saboda mun yi bayani game da wannan ma, an ce ma ɗin nan ma'anar shay'an take, kuma ita ce tamyizi. Cikin labi'isa akwai fa'ili, to amma fa'ilin menene shi? Ba za mu iya gano shi ba sai an kawo wata kalima wadda ke iya fassara shi. Sai aka kawo ma, wannan ma ma'anar ta shay'an, ashe cikin bi'isa huwa ɗin nan ma'anar ta ash-shay'u. Wala bi'sa shay'u Missa ka kaddarta ash-shay'u? Saboda shay'an ɗin ga, saboda ma. Don haka shine ya munana, za a kawo makhsusun bizammi. Sharau ba'u, ya fassara sharau saboda mun ce can yana ibtidadi, yana kisantaka, ana cewa shara ya sayar, ana cewa shara ya sayi. Wa sharahu bi samanin bakhsin darahima ma'duda. Kaga sayar da shi suka yi. To iri ne na suka sayar da anfusahum, rayukansu, ay sharina haddaha, alhalinsu suna waɗanda suka sayar da rabon rayukansu, shi suka miƙa. Mi an rabon da Allah aje ma rayukansu da abin su yi riko da littafin Allah ranar lahira? Aljanna. Sai suka miƙa aljanna, sai suka karɓi mi? Wuta. Mista ka ce wuta suka karɓa? Saboda sihiri suka karɓa nan. Shi ko sihiri aƙiba ta yi wuta. Don haka sun miƙa aljanna sun karɓi wuta, sun miƙa littafin Allah sun karɓi sihiri. Min al'akhirati, rabonta na lahira na rayukansu. To mi an makhsusun bizammi, abin da aka ce Allah wadda ne ya munana, ai an ta'allamuhu. To mi an masdarin ta'allama? Ta'alluman. Don haka an wa ma dakhalat alaihi fi tawili masdarin. Wala bi'sa shay'u ta'allumu sihiri. Allah waddaran abu ya munana. Menene shi? Shine neman ilimin sihiri. Shine Sheikh Abdullahi ya ce an ta'allamu. To missa aka yi Allah waddarai da shi shiko? Haisu aujaba lahumun nara, dun ya wajabtar da wuta gare su. Shine illatul hukumi. Idan an tambaye ka dun mi aka yi Allah waddarai da sihiri, saboda ya gadar da shiga wuta ga ma'abuci ne. To duk ko abin da ya zamanto sila, sanadi ta shiga wutan mutum, to ka san ko abin nan ya munana. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamuna, da dai a ce sun san haƙiƙata ma yasiruna ilaihi, haƙiƙanin abin da za su kasance zuwa gare shi min al'azabi, na azaba, to ma ta'allamuhu, da ba su koyi sihirin nan ba, da sun san haƙiƙanin makomarsu. Wato fassara ta farko kenan. Abinda an ma'anan laukanu ya alamuna, Allah ya tabbatar da ilimi gare su farko. Ya ce wa laqad alimu laman ishtarahu, wallahi sun san. Sannan kuma ya ce laukanu ya alamuna, to an kore ilimi gare su kuma nan. Da a ce sun sani, bayan an ce wallahi sun sani. To shi na Sheikhu Abdullahi ya bambanta maka al'ilmu ɗin. Can an ce wallahi sun san bai da rabo, sai a Sheikhu Abdullahi ya ce lau ya alamuna haƙiƙata ma yasiruna ilai min al'azab. Nan wanga ilimi da aka kore ba su da ilimin haƙiƙanin abin da za su kasance zuwa gare shi na azaba. Suna cewa lan tamassana naru illa ayyaman ma'aduda, kuma ƙaryata yau dai wuta ko kwanuka zarta shahuwarka ya dace haka yi bugun gaba da haka. Kaga sun zama dabbobi. To ba su san girman azabar da za a yi musu ba. Don haka wancan ilimi na nan, waga kore wannan nan. Au law kanu yatafakkaruna, da abin a ce sun kasance suna tuntuni fihi, fi ma sharau bihi anfusahum, akwai fihi wurin nan. Da a ce suna tunani ga abin da sun ka sayar da rayukansu da shi, mina na suka karɓa suka miƙa rayukansu? Sihiri suka karɓa, shine ma sharau bihi anfusahum, shine ƙarshe kuma wuta. To da suna tuntuni, shi laukanu ya alamuna kenan. Nan al'ilmu at-tafakkur, law kanu yatafakkaruna fihi, ay fi ma sharau bihi anfusahum, da a ce suna tunani game da sha'anin abin da sun ka sayar da rayukansu da shi, to ma ta'allamu, wallahi da ba su koyi sihiri ba. Alƙawlu salis, law kanu ya'lamuna qubhahu ala ta'yini. Qubha ba maf'ulin yatafakkaruna na ba. Law kanu yatafakkaruna fihi aw ya'lamuna qubhahu ala ta'yini, shine nusa kuma shi as-sawaba. Da a ce suna tuntuni game da sha'anin sihiri, to da sun hannu. Da a ce sun san munin shi sihirin, to ma ta'allamu. Don hakan ga law kanu ya'lamuna qubhahu ala ta'yini, ay alal yaqini, shine at-ta'yin nan. Wato suna da al-ilmu amma suna da du'ful yaqin. Shi ko Annabi alaihi salatu wassalam yana muna tsoron du'ful yaqin.
Wanda yake raunin yaƙini yana cikin abin da ya sa muka samu kanmu cikin halin da muke akai ne. Da abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa na azaba akan kowane irin laihi, kana da yaƙini 100%, ba wani abu da ke gitta maka akan cewa zai kama ka akan abin nan in ka yi shi, kuma lallai in ya kama ka akai ne to zai yi ma azaba irin azabar da ya siffanta, to wallahi da baka yi shi ba. Kaga akwai du'ful yaqin. Sahabbai ridwanullahi alaihim da yake cewa su suna da quwwatul yaqin, sannan ba su da wani abu cikin rayuwarsu game da abin da an ka ambata, to suna tsoron sagira hiye da tsoron mukaba'ira. Don shi aka ce musu udulun kummal, saboda wanda adil kamil ba laifi abbayi ba, amma yanzu yanzu yana darjewa, yana gane ya darje, sannan yanzu yana attalafi da ya riski abin nan, to in Allah ya so ya kama kuka kenan. Wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun, ibada ma kuka suka yi mata balle laihi, za su kama ta kuka, za su kama ta kuka. To dun shi na da aka faɗi yan aljanna na champions class, sai aka ce sullatun min al-awwalina, jama'a ta mai yawa cikin mutanen farko, cikin sahabbai kenan. Amma wa qalilun min al-akhirin, amma in kaɗan ne na yanzu. Amma da aka yi wa min dunihima jannatan, aljannonin da ba irin waɗance ne ba manya manya, to su kan cikin suratul waqi aka ce sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirin. Akwai jama'a mai yawa cikin na farko waɗanda ba first class suke ba, amma kuma yawa gare su cikin mutanen ƙarshe. To don hakan ga wannan da a ce suna da haƙiƙanin inda za su kasancewa ba su waɗanga ɗumumuwa na banza cewa kwanuka na za mu yi cikin wuta za mu yi mi, kaga rauni akan yaƙini. To wannan ilimin da aka kore musu na ƙarshe, laukanu ya alamuna, to irin wanga ilimi aka kore musu, laukanu ya alamuna kuma ilmal yaƙini. To wallahi aka ce can la tarawunnal jahim, aka ce ko thumma la tarawunnaha aynal yaqin. An fassara cewa masu imani ganin wuta suka in sun ka tai sabon Allah, da sun tahi to wuta suka kallo gaban su tana ci, sai su saba ma Allah. Kai ko mi ka gani? Ka tangin ne ko in kana cikin ɗaki. To don hakan ga idan ka diba waɗanga tafasil guda uku da Sheikh Abdullahi kowane na ɗaukuwa. Law kanu ya'lamuna ma yasiruna ilayhi ala al-haqiqa min al-azab lam tana'u, law kanu yatafakkaruna fi ma sharaw bihi anfusahum lam tana'u, law kanu ya'lamuna qubhahu ala at-ta'yin ay ala al-yaqin to lam tana'u. Aw al-ma'ana, ko kuma abin da an ma'ana dai, law intafa'u, da abin a ce sun yi amfani bi ilmihim da iliminsu. To ko dore ai al'amal huwa al-ilmu, aiki shine ilimi. Don hakan ga mallam ya'mal bima alima ka lam ya'lam, wanda bai yi aiki da abin da ya sani ba ai kamar bai sani ba. Ka qaulina li muslimin wa qad fasaq ya ayyuhal miskinu innal mauta haqq. In ka ga musulmi na abin da ya ga dama sai ka ce mai wani mutuwa gaskiya ta, to ai bai musunta ko, amma aiki ne gwade mi yana musunta, sai ka ce mai innal mauta haqqun. To don shi na sai ka ce mai jahil kuma babban mallami na, li'adamil jaryi ala mujibihi, saboda ilimi na sa ayi aiki sai ka ga bai aiki, sai ka ce mai fulanun anta ajhalul jahilin ko, amma ka haikuwa jahilci ko, sai ce ba haka littafin da haka karanta su ba, sai ce kai kuma haka aika aikar da haka ba, ka bai da bambanci da jahili. To kaga ashe jahilai na ilimin can nasu da aka tabbatar wanga ilimi na abin ga da aka kore rashin aiki. Don haka ilimin can nasu na nan, lokacin da ya zan ba su aiki da ilimin su sai aka ce laukanu ya alamu da dai suna da ilimi da ba su yi ba. To shi na Sheikh Abdullahi ya ce law intafa'u bi ilmihim lam tana'u min as-sihri walau sabata annahum na an ka ga masha Allah. So subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka faɗa daidai Allah shi karɓa mana, abin da muka.